الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمر ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa da masallaci mai albarka Masjid Mumtaz da ke nan hukumar a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Asabar 1 ga watan Ramadan shekara ta 1443 da shine ya zo daidai da 2 ga watan 4 miladiya ta 2022. Wannan kuma shine majalisinmu na karatu da tafsirin Alƙur'ani mai girma, karatun na fari a wannan shekara. Shekara ta wuce muka fara tafsiri a wannan masallacin, wanda taimakon Allah da agazawarsa muka karanta, muka yi tafsirin suratul Fatiha, muka yi aya 5 na farkon suratul Baqara. Don wa idan ba su manta ba, za mu tashi aya ta 6 a cikin suratul Baqara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Allah madaukin sarki ya ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Allah ya ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lalle wanda suka kafirce wa Allah daidai ne a kansu. Innal ladhina kafaru, lalle wanda suka kafirce, sawa'un alaihim, daidai ne a kansu. A anzartahum, shin ka musu gargaɗi, ka tsoratar da su, am lam tunzirhum, ko baka musu gargaɗi ba, ko baka tsoratar da su ba, la yu'minun, Allah ya ce ba za su yi imani ba. A wannan ayar Allah madaukin sarki yana isar da wani sako ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa wanda suka kafirce wa Allah duk ɗaya ne akan ka ya Muhammad, kuma duk ɗaya ne a wajen su. Ko ka musu gargaɗi wa'annan kafiran, ko kar ka musu gargaɗi, ko ka tsoratar da su, ko kar ka tsoratar da su, ko ka musu jan kunne, ko kar ka musu, Allah ya ce ba za su yi imani ba. Wayannan mutanen ba za su taɓa yin imani ba wanda suka kafirce wa Allah. Ibn Atiyya a cikin Al-Muharrar al-Wajiz tafsirin sa yake cewa abin da ake cewa kafirci shine lulluɓe zuciyar mutum da tsatsa. Allah madaukin sarki ya lulluɓe zuciyarka da tsatsa ta yadda imani ba zai taɓa shiga cikin zuciyarka ba, saƙon Allah ba zai taɓa ratsa zuciyarka ba. Kuma sannan zaka iya gane mutum ya riga ya tumbatsa da kafirci, ya riga ya shakundum da kafirci na ba zai karɓi gaskiya ba, ko an masa faɗa ko an masa nasiha ba zai karɓa ba. Zaka ga baya son faɗin gaskiya, kuma baya son aiki da gaskiya, kuma baya son a faɗa masa gaskiya, kuma baya son a nuna masa gaskiya. Za ga mutum kwata-kwata a rayuwarsa daga an ce masa gaskiya za ga yana ƙoƙarin kauce mata. Ga inda zai ji gaskiya zaka samu baya son zuwa. To irin wayannan kaga zuciyarsu ta riga ta lulluɓe da tsatsa ta kafirci ta yadda ba za ma su ba da ƙofar ji ba, ballantana ma su yi aiki da shi. Wannan su ake cewa kafirai. Wannan ayar da Allah madaukin sarki yake cewa lalle fa wanda suka kafircewa Allah daidai ne akan su, ka musu fada baka musu fada ba, ka tsoratar da su baka tsoratar da su ba, ba za su imani ba. Malamai sun yi saɓani game da wannan ayar da Allah ya saukar akan su waye, cewa ko a musu fada ko kar a musu ba za su imani ba, su waye. Malamai suka yi saɓani wajen tantance akan su waye wannan ayar ta sauka. Dan zaka samu akwai su kafiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci ya musu gargaɗi, ya ja kunnen su da farko sun ki, amma daga baya gashi zo sun musulunta. Misali kamar su Abu Sufyan ibn Harb, Abu Sufyan kaga ya ki manzon Allah, baya son annabi, annabi ya mar gargaɗi, ya mar jan kunne, da fari ya ki, amma daga baya ya zo ya yi imani. To yanzu wannan ayar da Allah ya ce su kafirai, wanda a farko kaga su Abu Sufyan suna cikin kafirai din, su Khalid ibn Walid suna cikin kafirai din. To su waye Allah yake nufin da cewa su kafirai ko ka musu wa'azi Ko karka musu, ba za su yi imani ba. Wanda gashi mun ga wasu an musu kuma sun imani. A Imam Suyuti a cikin littafinsa Asbabun Nuzul, shafi na 17, yake cewa Abdullahi dan Abbas, sahabin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yace wannan ayat ta sauka ne akan Yahudawan garin Madina. Kaga su Yahudawan garin Madina kusan kaso 99 cikin 100 zaka samu sun ƙi musulunta su bi manzon Allah. Da haka su ne Allah yake nufi da wannan Yahudawan da suka kafirce, ko ka musu wa'azi ko kar ka musu, ba za su imani ba. Wadda daga cikin su akwai manya, wadda malamai suka ce ayan nan ta fi aiki akan ma manyan su. Idan ka ware su Yahudawan, to a cikin su akwai manyan da duk wa'azin da zaka yi ya Muhammad, duk gargaɗin da zaka yi, ba za su taɓa yin imani ba. Kaman su Ka'ab al-Ahba, kaman su Al-Akhdab, kaman su Ka'ab bin al-Ashraf. Wannan kaga manya-manyan Yahudawa ne, Huyay ibn Akhtab da kuma su Ka'ab bin al-Ashraf. Wayannan malamai sun tabbatar da sun san gaskiyar, amma sun ƙi bin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an, tafsirin sa, juyi na fari, shafi 192, yake cewa wannan ayar aya ce gamammiya, amma sai dai akwai wani abu da yake zuwa ya keɓe ta. Aya ce gamammiya, amma kuma akwai sawa da suka keɓe ta na musamman. Abin da ake nufi shine wannan ayar Allah ya kira innal ladhina kafaru, lalle wanda suka kafirce. To a wanda suka kafirce ɗin nan ana nufin akwai wasu mutane wadda kalmar kafirci za ta tabbata a kansu kamar yadda azabar Allah za ta tabbata a kansu, amma ba dukkansu ba. Muna ganewa? Ba dukkansu ba ne. Innal ladhina kafaru din akwai wanda an musu wa'azin za su musulunta. Shi yasa ayat ta zo tana razani ne gaba ɗaya, amma Allah ya sani a cikin wanda ake wa razanin akwai wadda ba za su musulunta ba, to da su Allah yake. Ko da a cikin arna a karan farkon akwai wanda za su musuluntan, to ba da su ake ba. Da wanda ba za su musulunta, da su Allah yake. Allah ya samu na ganewa. A sannan Allah madaukin sarki ya riga ya san wadda ba za su musuluntan ba. Kaga yanzu mu a cikin mun nan ba wanda ya san wanda zai mutu da imani. Allah ne kadai ya san wanda zai mutu da imani. Kamar yadda cikin kafirai baka saka kalli wani ka ce kai wani arnanci zai mutu ba. Allah ne kadai ya san wanda zai mutu cikin arnanci. Amma yanzu a lokacin da bai bautawa Allah, abinda zaka dinga tsammata mishi ne zai mutu kan kafirci. To amma Allah ne sai daga baya mai yiwa zai zo ya canza. To Allah ne ya keɓanci kansa da ilimin wadda za su mutu kan kafirci, ko an musu wa'azi wa'annan wadda za su mutu kan kafirci din, ko ba a musu wa'azin ba, to ba za su musu. To wa'annan ɓangaren su Allah yake nufi da wannan ayar. Kuma mun kula shi ita wannan ayar, Allah madaukin sarki bai kira sunan kowa ba. Allah bai keɓance wasu kafirai ya ware wasu kafirai ba. Kawai cewa yi innal ladhina kafaru, laddar suka kafirci, a cikin su akwai Yahudu, a cikin su akwai Nasara, a cikin su akwai mushrikan garin Makka ma, a cikin su akwai masu bautan wata, a cikin su akwai masu bautan rana. Allah bai ce ɓangaren kafirai wayannan ba, sai Allah musu shirkin gora gaba ɗaya. Yace a cikin su akwai wadda idan an musu gargaɗi ko ba musu gargaɗi ba ma ba za su yi imani ba. Da haka da gargadinka da rashin gargadinka, kalmar Allah ne sai ya ƙona su ta tabbata akan su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rabi' ibn Anas yake cewa wannan ayar shi a fahimtarsa yace ta sauka ne akan jagororin mushrikai da suka zo yaƙin gwalalo, yaƙin Ahzab, yaƙin da aka zo za a yaƙi manzo sallallahu alaihi wasallam a timbike garin Madina gaba ɗaya. An tattaro gangamin kafirai kusan mutum 10,000 su zo su wa garin Madina share kwakwaf. To wannan jagororin da suka jagoranci kabilu daban-daban, shi Arabi ibn Anas yake cewa su Allah yake nufi da wa'annan jagororin, saboda ganin abin da suka jagoranta da mutanen da ke bayan su, ta yaya za su yi imani yau bayan jiya su zo sun yaƙe ka? Da haka wa'annan ko ka musu wa'azi ko kar ka musu ba za su yi imani ba. Alqazi Muhammad ibn Abdul Haq yake cewa wannan magana ta cewa jagororin garin, jagoron da suka jagoranci yaƙin Ahzab, yaƙin Gwalolo ake nufi, yace wannan magana kuskure ce, saboda a cikin jagororin dewa sun musulunta. Eh, ka gani wanda suka jagoranci Badar, a jika jagoranci Ahzab, a cikin su Khalid bin Walid na ciki ai, amma gashi ya zo ya musulunta. Da haka yace wannan magana da cewa ita ake nufi da wannan ayar, yace kuskure ce, ba su bane. A cikin Sahih Tafsir Jalalain a shafi na 9 ya nakalto magana Imam Ad-Dahhak yake cewa wannan ayar shi a fahimtar Dahhak yace ta sauka ne akan Abu Jahal.
Abu Jahal da kuma wasu gumaguman mutane cikin gidansa da kabilarsa mutum guda biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Abu Jahal ya musulunta, yana so Abu Jahal ya musulunta. Kaga Abu Jahal ai babban manzon Allah ne, da haka yana son Abu Jahal ya musulunta. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta masa nasiha, yana ta masa gargaɗi, yana ta ja masa kunne. Sai Allah ya ce, ya Muhammad, kwantar da hankalinka, wannan Abu Jahal din babban ka ɗin nan, ko ka mushi gargaɗi ko kar ka mushi gargaɗi, ba zai imani ba. Dan shine duk zaman da manzo Allah ya kira na mitin shi yake zuwa ya tarwatsa ya lalata. Da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, shi yake zuwa ya bata zaman, ya ce a tashi, ba za a ji magana da manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi ba. A sannan Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir yake cewa in muka kula a wannan siyakin maganar, Allah madaukin sarki a farkon suratul Baqara ya ba mu labari akan mu'minai, allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim. Allah madaukin sarki yayi bayani akan yabo ga wanda suke riko da Alqur'ani mai girma, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah ya ce wancan Qur'anin babu kokonto a cikin sa, babu bata a cikin sa, babu wani shakka a cikin sa. Allah ya ce shiriya ne ga masu kiyaye dokokin Allah. To bayan Allah ya gama yabo akan wayannan masu riko da Qur'ani da masu bin Qur'ani sau da kafa da masu ƙoƙarin bin shiriyarsa, Allah ya ce to wannan sun samu tafarki na ƙwarai, sun samu tafarkin bi, sun samu tsira. Bayan Allah ya gama wannan, a gefe guda sai Allah madaukin sarki ya tada magana daga mutanen kirki, mutanen ƙwarai wanda suke bin tafarkin Qur'ani, zuwa ga wanda su kuma aka haramta musu samun shiriyar Qur'ani. Shi kafiri arni ya ma ƙi yadda ya ji Qur'anin, ballantana imani da shi. Amma kai musulmi ka yadda ka ji Qur'ani, ka yadda ka yi aiki da shi, ka samu shiriyarsa, sai ka samu dacewar Allah, ka samu aljannar Allah. To da Allah ya magana akan wancan ɓangaren, sai dawo yake magana akan ɓangaren da su kuma suka ma ƙi yadda su karɓi shiriyar Qur'anin, suka ƙi yadda su karɓi jagorancin Qur'anin. Me yasa? Saboda lalacewar zuciyarsu. Zuciyarsu ta riga ta bushe, ta riga ta ƙeƙashe, shi yasa suka ƙi bin Qur'ani din. Abin da yasa kuma a duniya suka ƙi yadda su bi Qur'anin, saboda ba san ƙarshen al'amari ya zai kasance ba. Idan da kafiri an buɗe masa lahira ya hango ta, da sai ya riga musulmi shiga cikin musulunci. Ka gani? To amma saboda ba san lahira ya take ba, ƙarshen al'amari ba san ya yake ba, babu wanda ya taɓa mutuwa ya dawo ya ba su labarin bala'in da ya gani, shi yasa suke ganin abin kaman wasa ne. Allah sa muna ganewa. To shi yasa Allah madaukin sarki bayan ya gama magana akan wancan ɓangaren, ya dawo magana akan wannan ɓangaren. Su wannan ɓangare na kafirai, innal ladina kafaru, lalle suka kafirce, ɓangare guda biyu ne. Ɓangare na farko su ne tawagar mutanen da suka ɓoye kafirci a cikin zuciyarsu, kuma sannan suka bayyana kafirci kuma a waje. Wannan galibi shine abin da Qur'ani, in ka ji Qur'ani ya ce kafirai, to su yake magana akai. Sun ɓoye kafirci a cikin zuciyarsu. Lata ne Allahnsu, Uzza ne Allahnsu, Manata ne Allahnsu, wannan har cikin zuciyarsu haka ne. A waje kuma sannan Lata suke bautawa, Uzza suke bautawa, Manata suke bautawa. Wannan kaga kafiri ne ciki da waje. To wannan su ne ɓangaren kafirai na fari. Akwai ɓangaren kafirai na biyu, su kuma wannan su ake ce munafikai. Su sun zo gaban manzo sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, sun karɓi musulunci. Suna sallah tare da manzon Allah, suna azumi tare da manzon Allah, duk ayyukan addini da su ake yi, amma a zuciyarsu kafirci suka ƙudiri. Za mu zo mu magana akan su a gaba gaba a gaba nan kaɗan nan insha Allah, zuwa gobe zuwa jibi. A cikin zuciyarsu kafirci ne, amma a waje musulunci suka bayyana, su ma arna ne. Mun gane? Da kaga wayancan a ciki kafirci, a waje kafirci, wancan arnaye kai tsaye. Wannan a ciki kafirci, a waje amma musulunci, su ma arna ne. To su a dukkan su Allah da ya hada ya tashi magana sai ya hada cikin wannan ayar gaba ɗaya. Da haka da wayannan arnan da wayannan arnan gaba ɗayan su a wajen Allah ɗaya ne. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an, juz'i na farko, shafi na 19 nan ma ya sake cewa a Allah madaukin sarki bayan ya ambaci muminai da irin kyawawan abubuwan da za su samu na shiriya, sai ya ambaci kafirai da makomarsu kuma a ranar lahira. Kaga muminai Allah ya magana cewa za su samu shiriya, ulaika humul muflihun. Allah ya ce za su samu shiriya, za su samu nagarta.
Za su samu shiriya daga wajen Allah. Kaga duk wanda ya samu shiriya tun a duniya, zaka fi tsammata masa a lahira ma ya samu aljanna yi. To sai bayan Allah ya gama magana akan mu da shiriya da za su samu, sai dawo magana akan munafikai da kafirai da kuma su ma makomarsu gobe kiyama. Amma wannan kafircin da ake nufi a nan, kafirci ne na butulcewa Allah da ƙin bauta masa, ba kafirci na butulcewa ni'imar Allah ba. A yakan yi yiwuwa ka ga wani lokaci Qur'ani yayi magana akan butulcewa ni'imar Allah, ko kuma manzo Allah ya magana akan kafirci, amma ba yana nufin kafirci na ƙin bauta Allah ba, ba yana nufin kafirci na ƙin shiga musulunci ba. Akwai kafirci na butulcewa ni'imar Allah. Yanzu idan Ubangiji ya baka ba sai ka ƙi gode masa, kawo Allah butulci, to wannan butulcin Allah yana kiran shi da sunan kafirci. Allah ya sa muna ganewa. Kaman akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, yana Kitabul Kusuf, babu salatul kusuf fi jama'atin, shine hadisi na 1052, yana cikin Sahih Muslim ma hadisi na 907. Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ana zaune a garin Madina, sai rana ta yi rashin lafiya, aka samu eclipse of the sun, abinda muke cewa kusufi, eclipse. Kawai rana ta fito sai a gabata da haske, ta lulluɓe gaba ɗaya garin Madina yayi kaman dare, kuma gashi da rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a zo ayi sallah dan a roki Allah ya yaye mana wannan damuwa ta kisfewan rana. Dan duk lokacin da ga ana samun eclipse, ana samun kisfewar rana ko wata, Ubangiji yana ishara ne cewa sabon da al'umma suke masa yayi yawa. Jan kunne Allah yake a daina, in ba haka bala'i yana zuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa a wannan sallar da muka yi yanzu, uritun nara, Allah ya nuna mun wuta, wutar jahannama. Manzo Allah ya ce fa idza aktharu ahliha an-nisa. Manzo Allah ce sai na ga mafiya yawan tawagar da ke cikin ta, annabi ce sai na ga mata ne. Mafiya yawan tawagar da ke cikin wuta, annabi ce sai na ga mata ne. Yukfirna, manzo Allah ya ce saboda suna kafircewa. Kaga a nan sai manzo Allah ya ce suna kafircewa. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ayakfurna billah, suna kafircewa Allah ne matan? Manzo Allah sai ce a'a, yakfirna al-ashiri, suna kafircewa zamantakewar aure. Yakfirna al-ihsan, sannan suna kafircewa kyautatawar da zaka musu. Law ahsanta ila hidahunna dahara, manzo Allah ya ce inda a ce zaka yi shekara da shekaru kana kyautatawa matarka, kana kyautatawa ƴar uwarka mace, kana kyautatawa mace, manzo Allah ya ce da zaka ɗauki shekaru kana kyautata musu, thumma ra'at minka shay'an, sai ta ga wani abu da ba haka ta su ba tare da kai. Kamar matar aure, mijinta ya riƙe ta riko na goma ta arziki, ran da ya kuskure ya ce zai mata kishiya, to ya taro mace. Manzo Allah ya ce sai ta ce ma ra'aytu minka khairan qattun, sai ta ce ai tunda nake zaune da kai zama aure shekara mu 20, shekaran mu 30, ai baka taɓa mun alkhairi ba. Ta manta da atamfa da yake siya mata, sarƙa da yake siya mata, abinci da yake bata, kayan kwalliya da yake mata, duk ta manta. Yau dan zai mata kishiya sai da ce me ka taɓa mun? Ai ban baka taɓa mun alkhairi ba dama a rayuwata, in kai mami a ciki ai kullum cikin tsiya muke da kai. Manzo Allah ya ce to wannan butulcin da ta yi, annabi sai ya kira shi da sunan kafirci. Ya ce wannan kafircewan, wannan butulcin take wa miji, manzo Allah ya ce sa Ubangiji yake tsindima su a cikin wuta. Allah ka kiyaye mu. Imam al-Maraghi al-Misri, wannan na daga cikin ɗaliban Ibn Ashur, a cikin tafsirinsa Tafsir al-Maraghi, juzi na farko, shafi na 41, yake cewa anan ayan nan Allah masarki lokacin da ya mana bayani akan masu kiyaye dokokin Allah, daga cikin abubuwan da suke kiyaye na dokokin Allah shine sun yarda da gaibi. Yu'minuna bil ghaib, sun yarda da gaibi, abin da ba su gani ba, ba su ga Allah ba, sun yarda da Allah. Basu ga manzon Allah ba, sun yi imani da shi. Basu ga mala'iku ba, Allah ya faɗa, sun yarda da su. Basu ga wuta ba, Allah ya faɗa, sun yarda da ita. Basu ga aljanna ba, Allah ya faɗa, sun yarda da ita. Allah ya ce wayannan wanda suka yi imani da gaibin, abin da ba su gani ba Allah ya faɗa, sun yarda, da kuma abin da Allah ya saukar manzo sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani, kaga an karɓo mana shi daga hannun sahabbai zuwa tabi har zuwa yau, muka yi imani da shi 100% muka yadda da ma kai ba ma Qur'ani da aka ce manzon mu ya kawo ba, abin da annabawan da suka zo gabanin annabinmu, Annabi Musa, Annabi Zakariya, Annabi Yahya, Annabi Yunus, Annabi Musa suka zo da shi, simamin imani da shi. Allah ya bayyana cewa wannan imani da muka yi, Allah ya ce muna kan shiriya ta ƙwarai, sannan kuma ƙarshen mu Allah zai ba mu goma ta arziki, Allah zai ba mu gidan aljanna.
A bayan nan Allah maɗaukin sarki sai ya koma magana akan arna, wanda su kuma zuciyarsu ta riga ta rine gaba ɗaya da kafirci, ta riga ta rine da arnanci. Saboda zuciyar ta riga ta rine, musa rini ba, ta riga ta rinu gaba ɗaya da kafirci, tsatsar ta riga ta mamaye zuciyar. Wannan yasa Allah ya rufe zuciyar. Ji gashi suna ji amma jin baya zuwa zuciyar. Suna gani amma ganin baya amfani saboda zuciyar ba ta aiki da abin da ta gani. Allah sai kira su da sunan kafirai, sai kira su da sunan fajirai. Ko da kuwa ce sun ji gaskiyar, sun ga gaskiyar, matuƙar zuciyar bata karɓa ba, ai babu amfanin jin, babu amfanin ganin. Amfanin ji shine ya ma aiki, amfanin gani shine ya taimake ka. Ka gani bai ma amfani ba, ka ji jin bai ma amfani ba, to me amfanin jin ka, me amfanin ganin ka? Babu. Sannan Allah yana magana anan akan wadda Allah ya riga ya ruɗe zuciyarsu ce, kuma sannan suke musu da abin da Musa sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Zaka samu cikin kafirai akwai wanda shi baya faɗa da abin da Annabi ya zo da shi, babu ruwansa, shi ne na arnancin sa, amma baya faɗa da abin da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa gare shi. To anan Allah ba da su yake ba. Duk wanda baya faɗa da saƙon manzon Allah zai iya yiwuwa kenan a yi sa'a wata ya musulunta, to ba da shi ake ba. Amma wanda manzon Allah yana faɗa yana cewa ƙarya ne, Annabi yana faɗa yana cewa ba haka bane, babu wani Allah, gumakanmu ne Allah, wannan ba za ka yi tsammanin watan zai musulunta ba. To da su Allah yake magana a irin nan. A sababin da yasa duk in kaga an yi kafirci a duniya, sababi guda biyu ne. Duk wani kafiri yanzu idan ga ya kafirce wa Allah, to tsakanin sababi biyun nan ɗaya ne yasa ya kafircin. Ko dai ya zama yawa ya ji gaskiyar, ya ga gaskiyar, amma ya yi kunnen uwar shegu ya ce ba za a karɓa ba. Mutanen garin Makka ai sun ji Ƙur'ani a bakin manzon Allah, ko ba su ji ba? Sifofin manzon Allah sun gani na cewa tun yana ƙarami a cikin Sadiqul Amin, har ma idan za su yi ajiya shi suke bawa. Akwai ran da suka ce suna so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nuna musu cewa shi annabin Allah ne. Manzon Allah ya ce me kuke so ya tabbata muku cewa ni annabin Allah ne? Suka gama kewaye kewaye sai suka ce to watan da ke sama ka ce ya sako. Idan ya sako ya rabi gida biyu, ɗaya ɓangare ya shiga ta gefen hannunka ta nan ya fito ta wuya rigarka, ɗaya ya shiga ta gefen hannunka ta nan ya fito ta ɓangare rigarka, su haɗu ka ce ya koma sama, ya koma. Idan ka yi wannan abin za mu yadda kai annabin Allah ne, za mu musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wata, wata ya zo, ya ce annabi ya ce wata tsage, wata ya tsage gida biyu. Ya ce rabi shiga ta nan, ya zo ya shiga, rabi shiga ta nan ya shiga. Manzo Allah ya ce ku fito ta nan, suka ta ya ce ku haɗu, watan ya koma ya haɗu cif cif, ya ce koma inda kake, wata ya koma inda yake. Amma duk da manzon Allah ya musu wannan abin suka ƙi musulunta. Yanzu wannan kaga ya ga ayar, ya ga mu'jizar, ya ga alamar, ya tabbatar da manzon Allah manzon Allah ne, amma ya ƙi musulunta saboda taurin kai. Kaga wannan sababin kafirci shine taurin kai. Ya gani ya ƙi karɓa, ya ƙi ya ji ya ƙi karɓa, zuciyar shi ta san abin, ta yi kunnen uwar shegu. Wannan girman kai ne da taurin kai ya hana shi musulunta. A cikin wayannan mutane akwai kafiran garin Makka, a cikin su kuma akwai Yahudawa, musamman ma malaman su. An gane? A cikin Qurayshawa malamai suka ce akwai su kaman Abi Lahab, akwai su kaman Abu Jahal, akwai su Al-Walid bin Mughira, da kuma manya-manyan malaman Yahudu. Su ne Allah ya ba mu labarin su a cikin suratul Baqara aya ta 145. Wala in ataita alladhina
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك.
Allah ya ce wala in ataita ya Muhammad, idan da zaka zo wa da ma'abota littafi Yahuda da Nasara, Allah ya ce idan da zaka zo musu da dukkan hujjoji, da dukkan alamomi, da dukkan wani abu da ke tabbatar da cewa kai annabin Allah ne, za su gani, za su ji, zuciyarsu za ta gani, za ta ji, amma Allah ce ba za su ba addininka ba. Kaga yanzu wannan Allah ya tabbatar da girman kai ne yasa ba za su bi manzon Allah ba. Sai ɓangare na biyu, wannan sun yadda sun gani, sun yadda sun ji, amma sun ƙi karɓan saƙon.
Sun ƙi karɓar musuluncin, sun ƙi saboda girman kai da kuma butulcewa Allah. Sai ɓangare na biyu. Su kuma ɓangare na biyu sun ma ƙi yadda ma su ga ayar, sun ma ƙi yadda ma su ji maganar manzon Allah, sun ma ƙi yadda ma su karɓi saƙo, kai su ga saƙon ma ba sa so, su ji ma ba sa so. Kaga wayancan sun ji, sun gani, girman kai da taurin kai hana su bi. To wayannan sun ma ƙi yadda su ji, sun ma ƙi yadda ma su gani. Kun gane bambancin su? Su wayannan matsalar ta ma fita wayancan. Wancan sun yadda sun gani amma suka ƙi imani. To su wayannan su yadda su ji, su yadda su ganin ma ba sa so. Idan ka samu kafiri ka ce masa da Allah bari ka karanta masa, ba sai ci baya san ji, baya so. Bari karanta ma hadisi, ci bana san ji, bana san ji. Duk inda ya san idan ya bi ma zai ji, ba zai bi ba. Inda ya san idan ya je zai gani, ba zai ji ba. Da haka shi jin ne baya so, ganin ne ma baya so. Kaga wannan shi kuma ba ma girman kai da taurin kai ba ne. Shi wannan kawar da kai yake wa gaskiyan ma gaba ɗaya. Wancan mai yiwa watan wata na abin ya ratsa zuciyar shi musulunta, amma shi wannan da ya ki ba wa gaskiyan ma dama, ta ina za ta ratsa zuciyar shi balle tana musulunta? Babu. Su ne Allah masarki ba mu labarin su a cikin suratul Anfal aya ta 55 zuwa 56. Inna sharrad dawabi.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Inna sharrad dawabi inda Allahi summul bukmul ladina la yaqilun.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Walau alima Allahu fihim khairan.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم. ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
A nan kaga sai Allah ya ce inna sharrad dawabi, lalle a cikin halittun Allah masu tattaki a doron ƙasa, Allah ya ce mafiya sharri a wajen Allah as-summul bukum. Allah ya ce bebaye kurame be wanda sun makancewa gaskiya, sun kurmancewa gaskiya. Allazina la yaqulun, Allah ya ce wannan ba su da hankali gaba ɗaya, dan ba su yadda ma su ji gaskiyar ba, ba su ma yadda su maganta ba. Allah ya ce to wa'annan walau alima Allahu fihim khairan, idan da Allah ya san akwai wani alkhairi na za su musulunta tare da su, la asma'ahum, da Allah ya jiyar da su gaskiya. Walau asma'ahum, da kuma Allah ma ya jiyar da su sun ji Qur'anin, la tawallaw wa hum muridun. Allah ce za su juya baya ne suna masu kawar da kai, ba za ma su musulunta ba ma. Su Allah ya sani automatic arna ne, ƴan wuta ne, ko sun ji ko ba su ji ba, ba za su karɓa ba. To su Allah yake nufi da anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Cikin suratul Yunus ayar 96 zuwa 97, innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون.
Walau ja'atuhum kullu ayatin.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Kaga a nan Allah ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbik, lalle fa wadda kalmar kafirci da shiga wuta ta tabbata a kansu daga Ubangijinka, la yu'minun. Allah ya ce ya Muhammad, kwanta da hankalinka, ba za su taɓa yin imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, inda kowace aya za mu haɗo ta mu'jiza ta alama mu kawo musu, Allah ya ce wallahi ba za su yi imani ba. Yaushe za su imani? Hatta yarawul azabal alim, sai sun ga azaba mai tsanani ta zo ta dirkake su, a nan no going back, za su ce Allah mun musulunta, mun imani, ba dan Allah ba dan azaba. Malaman tafsiri Ibn Kathir yake cewa innal ladina kafaru, lalle da suka kafirce, malamai suka ce wannan kafircewan malamai sun mata fasara guda uku. Wasu suka ce wanda suka kafirce abin da Allah ya saka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su Allah yake nufi a wannan ayar. Wasu kuma suka ce a'a, abin da Allah yake innal ladina kafaru, lalle da suka kafirce su ne wanda suka kafirce abin da yake hannunsu na saƙon da zai zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a littafansa da suka zo kafin manzon Allah. Kaga Yahudu a cikin littafin na Taura, Bible, tsohon alƙawari, sun ga sifofin manzon Allah, sun ji labarin manzon Allah, sun tabbatar da zuwansa. Amma da manzon Allah ya zo sai suka ƙi bin manzon Allah. Idan ka kula yanzu ba Qur'anin manzon Allah suka kafircewa ba, littafin su na At-Taura da ya zo da labarin manzon Allah shi suka kafircewa ma.
Wasu malamai suka ce wannan su Allah yake, innal ladhina kafaru, yahudu ake nufi a nan, kinda suka kafircewa abin da yake cikin attaura na zuwan manzon Allah. Yanzu ba manzon Allah suka kafircewa ba, attaura su ma suka kafircewa. Nasara suka ƙi bin manzon Allah, kristoci da suka aka ce musu ga sifar manzon Allah a cikin littafin su, suka ƙi bin manzon Allah, to yanzu ba manzon Allah suka kafircewa ba, Bible suka kafircewa. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da innal ladina kafaru a nan su ne jagororin da suka zo yaƙin gwalalu, su Allah yake nufi a nan. Abin da yasa malamai suka faɗi wannan, akwai ayar da ke cikin suratu Ibrahim, aya ta 28 zuwa 29. Allah ya ce alam tara illal ladina baddalu ni'matallahi kufran.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
To mu kuma tsina ne.
جهنم يصلونها فبئس وبئس القرار.
Allah ya ce alam tara, shin ya Muhammad baka gani ba ne ilal ladina baddalu ni'matallah, zuwa ga wadda suka canza ni'imar Allah, wa hallu qaumahum daral bawar kufran, suka canza ni'imar Allah saboda zunzurutun kafirci da ke cikin zukatansu. Sannan wa hallu qaumahum daral bawar, suka jefa mutanensu. Kaga lokacin da aka zo yaƙin Ahzab, kamar da muke da hikimar mutum da su mun yi wannan labarin, lokacin da aka zo yaƙin Ahzab, hadda baki haɗin bakin Yahudawan cikin ƙwaryar garin Madina da haɗin bakin Yahudawan bayan garin Madina. Yanzu da aka tashi shigowa, su kafiran garin Makka idan suka shigo ai ba za su ware wannan musulmi ba ne, wannan ba musulmi ba ne, idan suka zo za su yi clearing up ne gaba ɗaya. Allah ya ce wannan kaga ni'imar da Allah ya musu na zaman lafiya da da suke, Allah ya ce sun baddala ta, sun canza ta, sun jirkita ta, suka jefa mutanensu a cikin wani haɗari mai girma. Wa'annan kafiran Allah ya ce jahannama yaslaunaha, cikin jahannama zan sa su, inji Allah, cikin jahannama za su shiga, wa bi'sal qarar. Allah ya ce tir da mazauni in ya zamanto cikin jahannama. Allah ka kiyaye mu. Duk wanda Allah madaukin sarki ya rubuta mishi cewa dan wuta ne, kafiri ne, duk wa'azin da manzon Allah zai yi da duk wa'azin da mai wa'azi zai yi, wallahi ba zai fitar da shi a cikin kafircinsa ba. Baka isa ba, saboda Ubangiji ya riga ya tabbatar da kalmar kafirci tare da shi. Duk wanda kuma Ubangiji ya nuface shi da samun aljanna, ya riga ya samu, duk yadda zaka so bata kuma ba zai bata ba, saboda rabo ne Ubangiji ne ke ganin dama ya ba wa kowa. Shi aikin manzon Allah ba a tirsasa mishi musuluntar da mutane ba, ba a tirsasa mishi sai ya sa mutane sun ƙi bautan wani Allah sun bauta Allah ba, wannan ba aikinsa ba ne. Aikin manzon Allah kawai shine yayi wa'azi. Idan Ubangiji ya datar da wani ya musulunta fa biha wa ni'mat, idan Allah kuma bai datar da mutum ba, wannan kuma ganin daman Allah ne, manzo Allah babu laifinsa a ciki. Allah ya sa muna ganewa. Shi yasa Allah ya gaya manzo Allah cikin suratul Ra'd aya ta 40, wa imma
وإما نرينك بعد الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
fa inna ma alaikal balagh. Allah ya ce imma nuriyannaka ya Muhammad, ko dai mu nuna maka ba'da allazina idhum, wani sashin abin da muka alƙawaranta na azaba za mu musu. In muka so za mu yi maka haka ya Muhammad, ji Allah. In mun ga dama za mu iya nuna maka wani sashin azaba da muka yi alƙawari za mu wa kafiran nan. In mun ga dama za mu nuna maka. Aw na tawaffayannaka, idan mun ga dama Allah ce kuma sai mu barka kai din ka rayu baka ga wannan abun ba, har sai mun ɗauki rayuwarka baka gani ba. Kai aikin ka fa innama alaikal bala, ka isar da saƙo ne kawai aikin ka. Wa alainal hisab, hisabin abin da za mu musu a duniya da lahira Allah ya ce wane na hannunmu. Kai aikinka shine ka isar da sako, kuma ka riga ka isar. Allah mun shirya manzo Allah ya isar. Annabi sallallahu alaihi wasallam zuciyar shi ta shiga damuwa game da in karɓan shiriya da mutane suka yi. Kafiran garin Makka gashi annabi yana ta wa'azi, duk duniya ba wanda ya kai manzo Allah ya wa'azi, amma ka duba uslubi na wa'azi da Allah ya wa manzon Allah, amma aka ki musulunta. A cikin suratul Hud ayat 12, fal'allaka tarikun.
فلعلك تارك بعد ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك.
Jayyid.
إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Wallahu ala kulli shay'in qadir. Qadir. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Wakil ne? Allah masarki cewa fa la'allaka tarikum ba'd ma yuha ilayk. Ya Muhammad, iya yiwuwa zaka bar wani sashin abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka, wa da'iqun bihi sadruka. Allah ya ce ta iya yiwuwa kuma zaka kuntata zuciyarka. Me yasa an ya qulu wa unzila alaihi kans? Dan kada su ce, dan sun ce, dan wai sun ce me yasa ba a saukar maka taska tare da kai ba. Manzo Allah zaka samu dan abin da zai ci, ƙoƙari yake sai ya fita. Manzo Allah zai samu, manzo Allah ba mai arziki ba ne. Za su na cewa to in dai shi annabin gaskiya ne, me yasa Allah bai saukan masa taska taskan gwalagwalai ya dinga ɗiba yana siyarwa ba? Allah ya ce wai dan kada su ce me yasa ba a saukar maka taska taska ba, ko kuma auja'a ma'ahu malak, ko kuma me yasa ba turo mala'ika tare da kai kana wa'azi mala'ika yana cewa eh gaskiya ne, annabin Allah ne, Allah ne turo shi, dan wanne yasa kake so ka bar wani abin da muka yi wahayi zuwa gare ka? Allah ya ce ya Muhammad, kwantar da hankalinka, inna ma anta nadhir. Kai wannan duk ba abin da zai tayar ma hankali ba ne. Maganan ba a turo ka da arziki ba, ba ai ba layin ka ba ne. Maganan ba haɗo ka da mala'ika ba, ba layin ka ba ne. Aikin ka shine ka yi gargaɗi, wallahu ala kulli shay'in wakil. Allah madaukin sarki shine wakili akan komai. Da haka Allah ya riga ya san komai, Allah ya riga ya tsara komai, wannan ba aikin ka ba ne, kai kara kai. Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum burinsa shine zai na fatan ina ma a ce dukkan mutane sun musulunta, ina ma a ce babu arni, ina ma a ce kowa imani da Allah, kowa ya shiga aljanna, shine burin manzon Allah. Allah ka saka wannan annabin namu. Allah ya ce a anzartahum, ya Muhammad ko kai gargaɗi. Abin da ake cewa al-inzar, gargaɗi shine ka tsoratar da mutum akan wani abu mara kyau idan yayi zai sha uquba, ko kuma abu mai kyau da idan ya ƙi fa zai shiga uquba. Wannan shi ake cewa gargaɗi. To su wayannan kafirai da Ubangiji ya tabbatar da kafirci a kansu, Allah yana gaya manzo Allah ko ka musu wa'azi ko kar ka musu wa'azi, ko ka musu gargaɗi ko kar ka musu gargaɗi, Allah ya ce ba za su taba gaskata ka ba, ba za su taba imani da kai ba. La yu'minuna a wajen Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Imam Muslim kana cikin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an juz'i na farko shafi 344 yake cewa la yu'minuna an shi la yusaddiqunaka ya Muhammad, wallahi ba za su gaskata ka ba. Ga babban manzon Allah, baban Ali bin Abi Talib bai gaskata manzon Allah ba. Sai za gane shiriya ta Allah ce, laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ya ce ya Muhammad, shiriyar su ba ta hannunka, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Mutum yana ƙungurmin daji, sahabi ne zai je wucewa yake karanta Qur'ani, wani ba ƙauye ya ji a daji ya musulunta. Manzo Allah yana karatu a ƙasa, aljanu sun zo wucewa suka musulunta, manzo Allah bai sani ba. Shiriya ta Allah ce. Khatamallahu, aya ta gaba.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Aya ta 7 Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, Allah ya riga ya yi rufi akan zuciyarsu, wa ala sam'ihim, Allah ya ce ya riga ya rufe jinsu, wa ala absarihim ghishawa, a gannansu kuma Allah mai sarki ya sa mayafi. Walahum azabun azim, Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan ayar Ubangiji yana gaya maka dalilin da yasa wayancan mutane suka ƙi musulunta kenan. An aka ce manzo Allah ko ka musu gargaɗi ko kar ka musu gargaɗi ba za fa su yi imani ba. Kaman ka tambayi Allah me dalilin da yasa ko ayi wa'azin ko kar ayi wa'azin ba za su musulunta ba, sai Allah ya ce to ai dalili khatamallahu ala qulubihim. Kun gane karatun? Allah ya ce na riga na rufe zuciyarsu, wa ala sam'ihim, na riga na rufe jinsu, wa ala absarihim ghishawa, idan su kuma Allah ya ce na riga na sa lullubi ba sa gani. Azaba ce mai girma tare da su, da ka ya za ka yi wa'azinka ba zai amfani ba a kansu. Ga dalilin da yasa ko kai wa'azin ko kar wa'azin ba za su imani ba. Allah ya sa mun gane. A cikin tafsirin Sheikh Nasiru Sidi, Tafsirul Karim Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan, shafi na 35, yake cewa wannan wani bangarori ne da Allah madaukin sarki yayi magana akan inda dan adam yake samun alkhairi. Ko dai dan adam ya ji alkhairi, ko dai ya ga alkhairi, ko zuciyar shi ta riƙe alkhairi ko?
Duk lokacin da ka samu alkhairi, to ko dai ka ji ne ko dai ka gani ne, sai zuciyarka ta riƙe. Amma su Allah sai ya kira dukkan wajajen, Allah ya ce ya rufe, babu inda zai musu amfani. Kenan abin da Allah yake nufi, ba za su taɓa samun alkhairi ba kwata-kwata, dan ba za su ji alkhairin ba, ba za su ga alkhairin ba, ba za su ƙudure alkhairin ba. Sannan kuma in dai ba su ga alkhairin ba, ba su ji ba, to ba za ƙofofin imani gaba ɗaya Allah ya kulle musu kenan. Me yasa? Sababin abin da yasa Ubangiji ya kulle ya toshe, saboda ja'in ja da suke da manzon Allah. Annabi yana faɗa suna cewa ƙarya ne, da kuma faɗa da suke da addinin Allah, da faɗa da suke da gaskiya. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce zuciyarsu da ta zama haka ɗin ma, kada suna ganin wai yin su ne sa zuciyarsu ta zama haka. A'a, Allah ya ce rashin dacewa daga wajena ne. Eh, ni na ga dama, in ji Allah. Da kai da kaya duka mallakan wuya ne. Allah ya ce wannan zuciyarsu ta zama haka, su ƙi karɓan gaskiya, su ƙi yin jin gaskiyan, su ƙi ganin gaskiyar, an gaya musu ƙi karɓa, Allah ya ce wannan maganin dama na ne. Shi yasa Allah cikin Suratul An'am aya ta 110, wa nuqallibu afidatahum.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة.
Wa nadharuhum fi tughyanihim.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce su arnan zuciyarsu ma mu muke juya ta, mu muka juya ta zama arniya din. Wa absarahum, Allah ya ce ganin sun ma da ba sa ganin gaskiya, Allah ya ce mu muka juya ganin. Kama lam yu'minu bihi awwala marra. Allah ya ce da farko lokacin da kake ta musu wa'azi suka ƙi ji, yanzu kaman suna so su ji, Allah ya ce kuma mun juya zuciyar mu, kuma mun ce ba ma so. Ya kai saka yi ko kai ma. Shi yasa Allah yake, manzo Allah ya ce ka dinga Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ko kai zaman ka a addinin nan ganin daman Allah ne. Idan Allah ya ga dama sai ka zo mutuwa ka arnance, ka mutu arni. Shi yasa manzo Allah ya ce duk sallah ka ki roƙon Allah, Allahumma ya muqallibal qulubi, Allah ya Allah kai mai jijjiye zukata, Allah ka tabbatar da zuciyar mu akan musulunci, mutu muna musulmai. Shi yasa Allah yake cewa wa nadharuhum, za mu ƙyale su, fi tughyanihim, cikin ɗimosu, ya mahun, Allah ya ce suna tafa gamniya, haka za mu ƙyale su. Suna so su musulunta, Allah ya ce ba mu ga dama ba. Ko ana abun dole ne? To Allah ya ce ni ban ga dama ba yanzu. Da da suke da dama aka ce su mutu sun ki ba, Allah ya ce yanzu kuma suna so, ni kuma na ce na ki. Ibn Atiya a cikin tafsirin sa Al-Andalusi, a cikin Al-Muharrar al-Wajiz, ya ce wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa wannan ayar da Allah yake cewa khatamallahu ala qulubihim, Allah ya rufe zuciyarsu, wasu malamai suka ce zahiri ne ayar. Zuciya, Ibn Atiya ya ce wasu malamai suka ce da kasan tafin hannu haka take. To Allah da ya rufe ta kamar haka ne. Zuciyar ana bata gaskiya tana kaucewa gaskiyar, ana bata gaskiya tana kaucewa, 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 sai to tai haka. Khatama, Allah ya ce mun kulle ta. Ka gani? Kenan zahiri ne zuciyar ta take zuwa ta kullu ta yadda ba za ta taɓa gane gaskiyar ba, zahiri ne. Wasu malamai suka ce a'a, majaz ne. Majazi ne, ba wai zuciyar bace take kullewa, sai dai ana nufin saboda zunzurutun baƙar zuciyarsu da baƙin kafirci da yake ciki da ƙoƙarin kaucewa gaskiya, Allah sarki sai sa wannan kaucewa gaskiya zamanto kaman rufi Allah ya wa zuciya, ta yadda ga gaskiya sai tana kaucewa, ga gaskiya tana kaucewa, wannan kaucewa yasa Ubangiji kira ta da suna kamar an mata rufi. Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir tafsirin sa ya ce wannan bayan lissababu ta'ajjubul muta'ajjibina, me mamaki zai yi mamaki, to me yasa Allah ya ce innal ladhina kafaru, wanda suka kafirce, ko ka musu wa'azi ya Muhammad ko kar ka musu wa'azi ba za su yi imani ba? Kamar zai ce to me ya faru haka ana mutum wa'azi bayan ga hujjoji karara, ga daidai a fili, manzo Allah an tabbatar da annabcinsa, mu'jiza karara, to me yasa Allah ya ce ko an yi wa'azin ko ba a yi ba ba za su imani ba? Sai Allah ya ce ga dalili, Allah ya rufe zuciyar, ya rufe ganin, ya rufe jin, da ka taya gaskiya za ta shiga, taya gaskiya, taya za su gaskiya, taya za su ji gaskiya, ballantana zuciyar ta kara bayan an riga an rufe ta. Wannan shi dalilin da yasa Allah ya ce maka ko an yi wa'azi ko ba a yi wa'azi ba ba za su karɓa ba. Sannan duk yadda manzo Allah yake da mu'jizarsa da duk aikin da manzo Allah ya yi, Allah masarki da bai so ba, ba su musulunta ba. Na daga cikin abin da yasa suka ƙi karɓar musulunci shine san rayuwar duniya. Wallahi mutum idan yana son abin duniya za a nuna mishi gaskiya ya ce ba zai karɓa ba. Mu duba cikin suratul Nahl aya ta 107 mana.
ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا وأن الله ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Alal akhirah, alal akhirah, alal akhirah. Wa anna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. To ulaika alladhina taba Allah.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وأبصارهم.
Wa sam'ihim wa absarihim.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم.
Ulaika humul ghafilun.
وأولئك هم الغافلون.
Wannan kaga yake nama duk mutumin da yake son rayuwar duniya ba zai karɓan gaskiya ba. In mutum yana da son abin duniya, wallahi gaskiya tafi ƙarfin sa. Shi yasa Allah ya ce zalika bi annahu mustahabbul hayatid dunya ala al-akhirah. Dalili a nan shine Allah ya ce saboda sun fifita san rayuwar duniya akan rayuwar lahira ne. Shi kuma Allah wa anna Allah la yahdi al-qaumal kafirin. Allah bai shiryar da mutanen da suke kafirai wanda suka fifita rayuwar duniya akan rayuwar lahira. Allah ya ce ula'ika su wayannan da suka fifita rayuwar duniya akan rayuwar lahira, Allah ya ce su ne wanda qaba Allahu ala qulubihim, su ne wanda Allah ya dode ya toshe zukatansu, irin wannan da ke cikin suratul baqara, wa sam'ihim Allah ya toshe jinsu, wa absarihim Allah ya toshe ganinsu, wa ulaika humul ghafilun Allah ya ce kuma wayannan su ne rafkanannun da ba za su ga gaskiya ba. Mu je cikin suratul Kahfi aya ta 28, wasbir nafsaka.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
La ilaha illallah. Allah ya ce wasbir nafsaka ya Muhammad, ka haƙurtar da ranka, ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, tare da sahabbankan nan wadda suke kiran ubangijinsu safiya da yammaci, yuriduna wajhahu, suna neman yaddan Allah ne kawai. Wala ta'du aynaka anhum, kada ka kawar da idanuwanka daga kan wannan sahabban naka, turidu zinatal hayatid dunya, ya Muhammad, dan neman kawar duniya. Annabi ba zai haka ba. Wala tuti man aghfalna qalbahu, Allah ce kada ka yi da'a ga wadda muka riga muka rufe zuciyarsa an zikrina, daga ambatanmu, wattaba hawahu, ya ba abin da zuciyarsa take so na san duniya, ya watsar da lahira, wa kana amruhu furda. Allah ce duk abin da yake barna ne. Wannan yake nuna maka duk mutumin da ya fifita rayuwar duniya akan rayuwar lahira zai gina rayuwarsa akan barna ne. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' Ahkamil Qur'an, juzi na farko, shafi 193, ya ce saboda zuciyar kafiri ba ta da kyau. Zuciyar kafiri ba ta da kyau. Duk arne ba zuciyar shi ba ta da kyau. Allah sai da ya sifanta zuciyar kafiri a da sifa guda 10. Kowane sifa kuma zuciyar kafiri ta cika wannan sifar. Abu na farko, Allah ya sifa su da suna masu ƙin gaskiya. Kafiri baya son gaskiya. Duk lokacin da ka nemi ka gaya mara gaskiya, zaka ga, "Ah, no, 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 I know something. I don't have time for this rubbish. I don't have time to hear this jargons. I don't have time to understand this. We allow you." Baya son ma ji kwata kwata. Allah ya ba mu labari cikin suratul Nahl aya ta 22, ilahukum ilahun wahid.
إلهكم إله واحد.
Wushi.
فالذين في قلوبهم فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Fallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkira. Kaga a nan cikin suratul Nahl aya ta 1 aya ta 22, Allah ya ce ula ilahukum ilahun wahid. Abun bautan ku abun bauta ne ƙwaya ɗaya, shine Allah. Qul huwallahu, abun bautan ku abun bauta ne ƙwaya ɗaya. Fallazina la yu'minuna bil akhirah, duk wanda bai imani ranar lahira ba, wanda ya ƙi imani ranar lahira, qulubuhum munkira, Allah ya ce zaka samu zukatansu suna masu ƙin gaskiya. Wa hum mustakbirun, Allah ce kuma zaka same suna masu girman kai. Duk arni zaka samu yana wa gaskiya girman kai. Abu na biyu, Da Allah ya sifanta zuciyar kafiri shine kabilanci. Duk kafiri zaka sani da kabilanci akan kafircinsa. Allah ya ba mu labarin a cikin suratul Fath aya ta 26, idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim hamiyata.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية.
Allah ya ce a lokacin da waɗanda suka kafirce suka sanya ƙabilanci a cikin zuciyarsu, Allah ya ce ƙabilancin ma na jahiliya na da. A lokacin Allah ya saƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata nutsuwa, annabi sai ya zama yanzu ba ta balarabe yake ba, ba ta baƙuraishi yake ba, ba ta banuwa ne yake ba. Burin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya za a yi al'umma ta samu tsira gaban Allah, ta mustaba Allah domin ta shiga aljanna. Manzo Allah sai ya zama annabin balarabe da bature da bakin fata da koren fata da kowa, manzo Allah sai ya zama annabinsa. Kaga manzo Allah bai kalli fatarsa ba, bai kalli kabilarsa ba, burinsa shine ka duba su Bilal, ai ba bakin fata ne, dan Habashi dan Ethiopia, bakin fata ne, amma manzon Allah sai da ya ja shi a jikin shine mai kira sallar manzon Allah. Har manzon Allah ya ji tafiyar takalmin shi ma a gidan aljanna a gaban shi, Bilal na tafiya a gaba, manzon Allah ya ji takalmin shi fat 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 a aljanna. Amma su kafirai fa suka riƙe kabilanci, suka ce ba za su musulunta ba, ba za su musulunta ba. Kowane gida sai su ce me yasa ba a ba da annabtan a banuwa na ba, me yasa ba a ba da a kabilan mu ba, me yasa ba a ba da a dangin mu ba, me yasa ba a ba da a gidan mu ba? Allah ya ce zaka samu duk arni na da wannan kabilancin. Abu na uku da Allah ya sifanta zuciyar kafirai shi shine kaucewa gaskiya. Duk inda suka san za su ji gaskiya su kauce wajen. Duk inda suka san za a faɗa musu gaskiya to ba sa so. Duk inda suka tabbata za su samu saƙon Allah na ƙwarai ba sa so. Mu je cikin suratul Tauba aya ta 127. Wa idza ma unzilat suratun.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ya ce a duk lokacin da aka saukar da wata sura ga manzo sallallahu alaihi wasallam, nazara ba'dhum ila ba'd, sashin su sai suke kallon sashi. Hal yarakum min ahadin, ko za su ga wani a cikin ku? An saba manzo Allah wata aya fa, an saba da wata sura fa, sashi na kallon sashi, ko za su ga wani cikin ku? Allah ya ce sun man sarafu, idan suka dan yi gulman su su biyu ko tawaga suka yi gulma ba su ga wani a cikin ku ya gansu ba, Allah ya ce sai su watse. Wannan watsewar Allah ya ce sarafa Allahu qulubahum, sun kauce wa ayar da aka saukar, sun kauce wa surar da aka saukar. Allah ya ce sarafa Allahu qulubahum, su ma Allah ya kautar da zuciyarsu bi annahum qaumun la yafqahun, sai da mutane da ba su fahimtar gaskiya. Allah ka sa ba ma ciki. Allah ya sake sifanta zuciyarsu da kekashewa da bushewa. Suratul Zumar aya ta 22, afaman sharaha Allahu
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Bushe. Ulaika fi dalalin mubin. Nan ita ce sifa ta huɗu, shine kekashewa. Kaga a cikin suratul Zumar aya ta 22 Allah ya ce yanzu wai shin wadda Allah ya yalwata kirjinsa ya shiga musulunci, afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam, yanzu shin wannan wadda Allah ya yalwata kirjinsa, ya fara da kirjinsa, ya buɗe kirjinsa, ya karɓa addinin musulunci, fa huwa ala nurin min rabbih, yana kan wani haske daga ubangijinsa. Shin wannan kana ganin zai yi daidai da wanda Allah bai buɗe kirjinsa ya karɓi musulunci ba? Sai Allah ya ce fa wailul lil qasiyati qulubuhum, ramin wuta, azabar wuta, balbalin bala'in wuta ya tabbata ga wadda zuciyarsa ta ƙeƙashe min zikrillah, daga kin karɓan ambatan Allah, daga kin karɓan addinin Allah. Ulaika fi dalalin mubin. Allah ya ce wannan suna kan bata mabayyani. Ka duban wata cikin suratul Baqara ta 74.
ثم قست قلوبهم ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Ya kamar ya take? Ka ji zuciyar dan adam fa. Allah ya ce thumma qasat qulubukum, zuciyarku ta zo ta ƙeƙashe ya ku arna, ta bushe, ta yi tauri. Min ba'di zalika, bayan haka, bayan an yi ta muku wa'azi kun ki karɓa, zuciyar ta zo ta bushe.
Allah ya ce ta yi tauri, fahiya kal hijara, ta zamanto kamar dutse, au ashaddu qaswa. Allah ya ce wani zuciyar shi ta mafi dutse tauri. La ilaha illallah. Allah ka tsare mu. Subhanallah. Abu na biyar, duk zuciyar wadda ba musulmi a mace take. Zuciyar shi ba a mace take murus. Kawai dai
ومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس.
To ɗaya gefen fa.
يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها.
Kadhalika zuyyina lil kafirina.
كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Wannan aya tana cikin suratul An'am aya ta 122. Allah ya ce awa man kana maitan. Yanzu shin kaman kwatankacin wadda da a mace yake? Sabon manzo Allah da yawa da ai ba musulmi ba ne. Ko? Allah ya ce to kaman kwatankwacin wadda da a mace yake, fa ahyaynahu, Allah ya ce sai muka raya shi. Kenan da addinin musulunci suka musulunta. Waja'alna lahu nuran, Allah ce sai muka sanya masa hasken musulunci, yamshi bihi fin nas, yana tafiya da wannan hasken nashi na musulunci a cikin mutane, kaman mathalu fi zulmat. Yanzu shin zai yi daidai da wani wadda yake cikin dufai, laisa bi kharijin minha, ba zai fita a cikin wannan dufan ba? Za su yi da wadda ya musulunta yana tafiya kan hasken musulunci da wadda yake cikin kafirci yana tafiya a cikin duhun kafirci, za su yi daidai? Allah ce ba za su yi ka zai ka zuyina lil kafirin. Allah ce hakan nan muka ƙawata wa kafirai ma kanu ya'malun, abin da suke aikatawa suna ganin kamar mai kyau ne. Allah ya ce alhali ashe ba mai kyau ba ne. Duwa mun cikin sura An'am aya 36, inna ma yastajibu.
إنما يستجيب الذين يسمعون.
To matattu fa.
والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Allah ya ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un. Sannu fa da kadai cewa ya Muhammad wadda za su karɓi kiran kan nan shine masu ji, ji na gaske, ji na fahimta. Wal mauta, amma su matattu arnafa ba za su taɓa karɓan abin da kake faɗa ba. Yab'athuhumullah, ranar kiyama Allah zai tada su zuwa gare shi, thumma ilaihi yurja'un, za a tattaro su zuwa ga Allah ya tsindima su cikin wuta. Bayan sifar mutuwa da zuciyar arna ke da shi, akwai sifa ta shida, shine sifar tsatsa, mutaffifin.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
A cikin suratul Mufin aya ta 14 Allah ya ce kalla, sanda cewa fa kadai ya Muhammad, bal rana ala qulubihim, kadai fa abin da ya faru shine tsatsa ce ta riga ta mamaye zuciyarsu gaba ɗaya. Me abin da ya ja musu tsatsa shine abin da suke aikatawa na kafirci da sabon Allah, shi yasa tsatsa ta mamaye zuciyarsu gaba ɗaya. Shi yasa manzo Allah ya ce idan kana mumini kai zunubi ƙwaya ɗaya sai wani ɗigo baki ya diga akan zuciyarka, idan baka to baka sake sai wani ɗigo ya sake diga, yau da goma manzo Allah ce sai wannan digon zunubin ya mamaye zuciyarka ya zama baka ganin malifin da kake sabon Allah ne. Manzo Allah ya ce wani shine tsatsar da Allah yake faɗa a cikin Qur'ani. Zuciya tana da rashin lafiya, shine sifa ta bakwai ta zuciya arna, rashin lafiya. Fi qulubihim.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا.
Wannan aya tana cikin suratul Baqara ta 10. Allah ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatan arna Allah ya ce akwai cuta dama ta kafirci. Fazadahumullahu maradan, Allah sai ya ƙara musu wata cutar akwai da dama suke da shi, da aka taya za su musulunta. Duk wani arni, billahi allazi la ilaha illa huwa, kaga da azumi baki na rantsuwan nan, duk wani arni, duk wani kafiri, duk wani kristan, duk wani bayahudi, in dai ba musulunci yake ba, za ka samu ran shi kullum zuciyar shi a takura take. Duk wadatar shi fa, duk arzikin sa fa, duk mulkin sa fa, duk fadancin sa fa, duk abin da ya mallaka a duniya, zaka samu yana takure, zuciyar shi ba a nitsa ba, hankalin shi ba a kwance ba. Haka Allah faɗa cikin sura An'am aya ta 125.
ومن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Wushi.
ومن يرد أن يضله
Yaj'al wa man yurid an yudillahu
ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
yaj'al kadhalika yaj'al Allahu rijsa. Allah ya ce duk wanda Ubangiji ya so shi da shiriya, yashrah sadrahu lil islam, Allah sai ya yalwata ƙirjin shi, ya fada ƙirjin shi, ya karɓa addinin musulunci. Wa man yurid an yudillahu, wadda kuma Allah ya so batar da shi fa, yaj'al sadrahu dayyiqan haraja. Allah sai ya sa ƙirjin shi ya takure, ya matse, ya takure, ya matse, ka annama ya sa'adu fi sama, kaman kai ka ce na hawa sama. Tun kafin astronomers su zo, wannan aya ta tabbatar da idan kai sama oxygen yana raguwa. Akwai inda zaka je ka babu oxygen. Allah ne fara tabbatarwa. Allah ya ce kadhalika yaj'alu Allahu rijsa, hakan nan Ubangiji yake sanya datti alal ladina la yu'minun, ga wanda ba su yi imani ba. Da haka duk yadda ka kafa yana ayayyaye yana ta haba haba, inda zaka buɗe zuciyar shi zaka samu takure yake. Abin sifar tara, Allah ya doda zuciyarsu, ya kulle ta. Munafiqun aya ta 3, zalika bi annahum amanu thumma kafaru.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Allah ya ce munafikai zalika bi annahum amanu, dalili da sun imani, summa kafaru, sai suka kafirce wa addinin musulunci, fadubi ala qulubihim, Allah ya ce sai muka dode zuciyarsu, muka rufe ta kirf, fahum la yafqahun. Allah ya ce ba za su ta fahimtar gaskiya ba. Ya mamma, za ka yi wa'azin, ka yi wa'azin, ka duba Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, dan shi sahabi ne, amma ya ki karɓar musulunci. Allah ne riga ya toshe zuciyarsa. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Nisa ya ta 155, fa ma naqdihim mithaqahum
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
wa qatlihim al-anbiya bighairi haqq. To me faru? Allah ya ce sakamakon warware alƙawari da suke yi, wa kufrihim bi ayatillah, da kuma kafircewa da suke ayoyin Allah, wa qatlihimul anbiya'a, Yahudawa da kuma kashe annabawan Allah da suke yi bi ghairi haqqin, babu abin da annabawa suka musu, wa qawlihim qulubuna wulf, da kuma cewa da suke mun fa zuciyar mu fa a rufe take. A'a, Allah ya ce ba haka ba ne, bal taba Allahu alaiha, Allah ne riga ya doda zuciyar. Me yasa? Bi kufrihim, saboda kafircin su. Fala yuminu illa qalila, Allah ya ce ba za su yi imani ba. Wannan Yahudawan da idan kai yake kansu ya Muhammad, kake ta kwaɗaye su musulunta, wallahi Allah ya ce ba za su imani ba sai ƴan kaɗan. Kuma har manzo Allah ya rasu, Yahudawan garin mai nawa ne suka musulunta? Ƴan kaɗan ne kaɗai suka musulunta. Wannan ayar ta tabbata a kansu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.